Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Dr. Sultan kashi na 6. Idan kun daɗe da mana subscribe, to ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana like, sannan ku yi comment, ku yi share. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsiwa Maryam ta ce, "Kaka, wallahi sun iso." Da sauri ta miƙe har tana faɗin batun faɗuwa. "Mama na, ki yi a hankali, kin ji ko? Kar ki ji ciwo." A hankali ta lumshe idanuwanta, kana ta buɗe akan kyakkyawar fuskar dattijo da ke tsaye a harabar gidan. Dogo ne, fari sol. Da sauri Maryam ta iso wajensa tare da rungume shi. "Abba, sannu da zuwa. Mama na, kina lafiya?" "Lafiya lau, Abba." A hankali ta janye jikinsa daga nashi. "Abba, ina Abba, ina su Haidar?" Daidai lokacin suka shigo cikin gidan su uku, sanye suke da shadda mai masifar kyau da tsayi. Sosai kayan suka yi masu kyau. Da sauri Maryam ta iso wajen su ta rungume su baki ɗaya tana faɗin, "'Yan ƙannena." Mai ɗan girman cikin su ya harare ta. "Duka shekara nawa kika bamu?" Ya ƙarasa maganar cikin tsokana. "Komai dai nawa ne, ai na girme ku." A hankali ya nufi inda kaka take zaune. Ya durƙusa har ƙasa cikin girmamawa ya gaishe ta. "Mun same ku lafiya, mama?" Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Haka suka zagaye kaka gabaki ɗayansu kana suna gaishe ta. Cikin tsananin farin ciki ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana shafa kansu tare da sanya musu albarka. Malam Gwani, ya makara. Ya makara. "Lafiya lau, kaka. Masha Allah, ya mamanku?" "Kaka, Momi bata da lafiya, komai bata iya yi sai masu aiki sun yi mata. Sun yi mata." Da sauri kaka ta maida kallonta ga Abdullahi, murya a dishashe ta ce, "Gaskiya ne abinda Malam Gwani ya faɗa?" Kai a sunkuye ya ce, "Jikinta da sauƙi sosai." "Haba Abdullahi, me yasa tun lokacin baka sanar da ni ba?" "Kin gafarce ni, mama. Ya jikin nata yanzu, me ke damunta kuma?" "Ciwon suga ne, mama." "Allah ya bata lafiya." Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. "Kira min ita mu gaisa." Ba musu ya kira ta. Kaka ta yi mata ya jiki, basu wani jima suka yi sallama, kasancewar ba shaƙuwa ce a tsakaninsu ba. Daidai lokacin Atiku direba ya shigo gidan ɗauke da ledoji niƙi-niƙi. Cikin girmamawa ya gaida kaka kana ya fice daga gidan. "Maryam, tashi ku kai mishi abinci." Gabaki ɗaya suka miƙe zuwa kicin ɗin. Suka ɗauki abinci kana suka kai mishi. Ko da suka dawo, kaka ta jera masu abinci, haka suka zauna cikin abinci gurin abincin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai santin abincin suke. Bayan sun gama cin abincin suka tattara kayan zuwa kicin. Kaka da Abdullahi suka ci gaba da hira yaushe gamu. Na yake faɗa mata irin cikin gaba da yake samu a kasuwanci su, dukiyar Maryam ma sai haɓaka take. Kaka ta yi farin ciki sosai da wannan magana. A ɓangaren su Haidar kam sai wasar su suke gwanin burgewa. Ranar dai haka suka kasance cikin tsananin farin ciki. Sai gab da magariba suka yi wa kaka sallama kana suka wuce cike da kewar juna. Kaka ta haɗa musu kayan tsaraba iri na ƙauye. Lokacin da suka wuce, Maryam har da kukanta. Har ga Allah tana son kasancewarsu da 'yan uwanta. Har bayan isha'i fuskar ta a tsuke. Ko da Abdulmalik ya shigo gida, kaka na ɗaki, ko inda yake Maryam bata kalla ba. Cikin sanyin murya ya kira sunanta, "Maryam, Maryam ɗita." Miƙewa ta yi tare da barin wajen. A hankali Abdulmalik ya sauke sanyayyen numfashi tare da fesar da numfashi a karo na biyu. Ya sake kiran sunanta, "Maryama ta, Maryama ta, Maryama ta." Tuni ta shige ɗaki. Durƙusawa ya yi a wajen, cikin zazzaƙan muryar shi mai cike da nutsuwa ya soma rera mata waƙar Umar M. Sharif, Maryama ta, wadda duk lokacin da ta yi fushi ita yake rera mata. Ina kike masoyiyata, na duba gabas ban ganki ba, na duba arewa ban ganki ba, na je kudu ban ganki ba, na je yamma ban ganki ba. Iye yaya, oh yaya, yaushe zaki, yaushe zaki, yaushe zaki zo, yaushe zaki zo masoyiya, na ga 'yan mata. Na ga 'yan mata so kashi kashi, ban ji salo irin naki ba, kyan halinki ba a faɗa, baki hanya wuce gaba, gata nan tafe, gata nan.
Tafe, gata nan tafe, masoyiya gata nan tafe tana zuwa. Maryama zo, Maryama zo, Maryama zo, Maryama. Kin zama ni na zama ke. Komai zan yi don sai da ke. Ban ci abinci in babu ke. Na gode Allah da ya bani ke. Maryama, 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 iya kwalliya Maryama, mai kyau da dariya Maryama, lalalaye Maryama zo Maryama. Yana mai ƙarashe baitin ta fito ɗakin a guje ta faɗa ƙirjin shi, ya rungume ta da ƙarfi, ya rumtse idanuwansa. Ya Rabbi, ya faɗa a ƙasan maƙoshin shi. Kanta ta manya ta mayar a ƙirjinsa tare da sa hannunta duka biyu ta zagaye ƙugun shi tare da sakin sanyayyen ajiyar zuciya. Lumshe idanunsu suka yi lokaci ɗaya tare da sakin sanyayyen ajiyar zuciya. Maryama ta, kin daina ficu. A hankali ta ɗaga kai, ta ɗaga mishi kai. A hankali ya janye ta daga jikin shi. Lokaci ɗaya suka sakar wa juna murmushi. Ya Malik, kana fita su Abba suka iso, ta ƙarasa magana cike da shagwaɓa. Ayya Maryama ta, Allah bai ƙaddara za mu haɗu ba, amma insha Allah wata rana za mu haɗu a tare. Abdulmalik, an dawo, cewar kaka. Eh kaka, na dawo, ya baƙi? Lafiya lau, yanzu muka yi waya har sun isa gida. Masha Allah, Allah ya hutar da gajiya, Allah kuma ya ba su ladan zumunci. Amin ya rabbi. Abdulmalik, ga abincin ka can. Tare suka ci da Maryama, suna ci yana tsokanar ta har suka kammala. Kana suka yi karatu. Nan kaka ta kawo musu kayan marmari da Abba ya kawo musu. Abdulmalik yana ci yana lumshe idanu, Allah ya sani yana son kayan marmari. Bayan sun gama shan kayan marmarin ya wuce ɗaya gida. A hankali rayuwa ta ci gaba da shuɗewa. Tuni su Maryamu sun yi sauka, aka a haka musu an haɗa musu gagarumar walima. Kusan komai Abba ne ya ɗau ɗawainiya komai. Ranar walima Malam Gwani da iyayen Maryamu sun sha addu'a. Ranar walima su Haidar kaɗai suka samu damar zuwa. Abdulmalik ya taka muhimmiyar rawa a wajen walimar. Haka taro ya tashi lafiya. A ɓangaren Kubra ko jikin nata sai ƙara tsauri yake. Wani lokacin har gado aka bata asibiti. Gabaki ɗaya Abdullahi baya cikin hayyacinsa. Kullum sai kaka ta kira shi ta ji ya jikin nata. Haka dai kwanaki suka ci gaba da shuɗewa. Zuwa yanzu Maryam ta fara girma. Kwance a take a tsakiyar gida sai juyi take. Kaka, ƙirjina ciwo yake har yanzu. Kaka, wallahi gobe idan na je makaranta sai na rama. Ki yi haƙuri tunda ta ce ba da saninta ta buge ki ba. Dama idan ana kiɗan jedin haka ake, abu kaɗan sai ya ɓata wajen. Ni dai wallahi kaka sai na rama. Ita ma gidan danki take ji ta ji irin zafin da nake ji. Oh ni Maryamu, cewar kaka, shegen jinin tsiya giya giya tafiya ta. A hankali kaka ta nufi ɗaki daidai ya Malik ya shigo gidan. Wallahi gobe Abdulmalik ya shigo. Da sauri ta miƙe zaune tana faɗin, Malik, kalli Ubaida ta ɓatar min da kiɗan jendi na. Ta yi magana tana ƙoƙarin buɗe gaban rigarta. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Yaya Malik, duba ka gani, wallahi ciwo suke min. Da sauri ya runtse idanunsa cikin wani irin yanayi da shi kansa bai san bai zai iya tantance wani irin yanayi ba. Ya ce, salam. Da sauri ta mayar da rigarta cikin tsiwa ta ce, Ya Malik, zafi suke. Ina kaka? Tana ɗaki. Kai tsaye ya nufi ɗaki ya gaishe da Maryam. Ya gaishe Maryam ta bi shi da harara. Bayan sun gaisa tare da suka dawo tsakiyar gida suka zauna, kana ya ci gaba ya ci abinci. Bayan ya gama ta kalli kaka cikin sanyin murya ya ce, gobe za mu je Kano tare da Oga. Oh, Allah ya kai mu lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin kaka. Daidai lokacin wayar kaka ta yi ringing. A hankali ta ɗaga wayar. Abdullahi, ya gida? Lafiya lau. Ya na ji muryarka a haka, ya jikin Kubra? Daga can ɓangaren Abdullahi ya sauke da na ajiyar zuciya, murya a disashe ya ce, kaka, jikinta ne ya ƙara tashi sosai, yanzu haka muna asibiti. Subhanallah, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Amin.